Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 29 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar da suka tsinci kansu cikin wani sabon ƙangi sakamakon tursasa musu da maci da ake nan ana yi a cikin birane da ƙauyukan wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, inda ake tara mutane ana ba su tsoro, ana hirgita su, ana ce musu su bar magana cikin WhatsApp, ko da ya zamana suna fuskantar wata barazana ce ta harin ta'addanci ko 'yan amsar zakka ko waɗanda suka zo su sace musu busashe, da kuma matasa waɗanda su ma ana nan da ƙarfi da yaji ana son sai an maida su kamar ɓarayi, saboda sana'o'i da yawa da suka hana matasanmu tsunduma cikin ayyukan banza. Sannan a hankali yanzu ana nan ana raba su da shi, saboda waɗanga ade da aka kawo suna nan kowa na biɗan makan shi kuɗi cikin komin-komin daban-daban na ƙasarmu. Idan muka shiga cikin shirin namu gadan-gadan, sai mu ce an yi wani abin da ake ce ma dariyar darara huntu dariyar mai ragga. Kowa ya ji ya gani da waɗannan sojoji 15 da gabas ta ɓace ma bayan sun aikata aika aikar da ta yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin halin gaba kura baya sayaki. Suna son da ƙarfi da yaji sai sun goga ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum kashin kaji, bayan yunkurin da suka yi na farko, suka yi kwanci kwancin kwana, suka sharara ƙaryar cewa ya so ya tsere, suka gabatar da abin a gaban kuliya, kotu ta yi watsi da wannan magana. Yanzu sai suka komo suka kwaskwarimance kotun yadda in sun gabatar da bayanansu kotun ba za ta iya ce musu a'a ba. Masu iya magana suka ce ranar wanka to ran nan babu ɓoyen cibiya. An daɗe ana danganta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da wata magana wadda har waɗanga sojoji suka yi amfani da ita, suka ce za su gabatar da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe a gaban wata kotun da suka yi makwaskwarima da ake ce ma kurdeta. Wannan wace magana ce? Shi ne suka ce wai apologie du terrorisme, kamar shugaban ƙasa ya yi tawashe, ya yi farfagandi, kamar ya kwatanta 'yan ta'adda sun yi sojojinmu ƙwarewa gami da jajircewa. Wanda bai sani ba ya sani. Magana ce wadda aka kace ta, aka yi unhani da ita, ana watsa ta saman shafuka na sada zumunta, sai aka liƙa ta kawai ga shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. Ƙaƙa al'amarin yake? An yi wani lokaci da wanga soji na Burkina Faso da aka sani da suna Ibe ya turo wasu mutane su zo su samu shawara ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ƙaƙa za su fuskanci wannan al'amari na ta'addanci da kenan yana mamayar ƙasarsu ta Burkina Faso. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya kwatanta musu cewa lalle akwai bambamci mai yawa da abin da ke faruwa Burkina Faso da kuma irin na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kasancewar mu al'amarin tashe-tashen hankula mun taɓa fuskanta ta a wajejen shekarun 1990 can baya, lokacin da aka yi ta samun tashe-tashen hankula na tawayen Abzinawa. Shugaban ƙasa ya kwatanta cewa da yawa daga cikin sojojinmu waɗanda a halin yanzu sun zama janar-janar, ga wancan lokaci suna cikin ƙurciyarsu.
Wasu letana ne, wasu letana colonel, wasu kuma colonel major ne, amma yanzu sun zama general kenan, sun ga jiya sun ga yau. Kuma sai aka yi katari daidai lokacin da sun samu experience, kwarewa sosai, wannan al'amari na Boko Haram ya sayo kai cikin ƙasar mu ta Nijar. Shugaban ƙasa ya kwatanta cewa kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya taɓa cewa waɗanga 'yan ta'adda sun hi zama sojojin mu aguerris, kamar sun hi su kuzari da jajircewa da kuma taurin rai. Shikenan sai aka ɗauki magana aka kace ta, aka ce ai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ce sojojinmu 'yan ta'adda sun yi su ƙwarewa. To a gayi baƙi da kamatai. Bazoum cewa ya yi lokacin da yana ba su labari, yana kwatanta musu, bayan ya darajanta sojojinmu, ya ba su girma da kima da mutuncin da Allah ya ba su, da kuma irin yadda ya bayyana ƙwarewar da suka samu tun wancan lokaci da suka fuskanci al'amarin tawayen Abzinawa kawo yanzu, kenan sun sha bambam da sojojin Burkina Faso da yanzu ne suka fara ganin al'amarin ta'addanci. Yana ba su labari ne ga abin da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad ya taɓa gaya ma tsohon shugaban ƙasa na Burkina Faso Kabore, ya kwatanta mai irin yadda shi yake hangen wanga al'amari na ta'addanci. To in apologie de terrorisme za a yi, yanzu lokaci ya yi a kawo Isu, a kawo Bazoum su fuskanci juna. Shin wagga magana Isu ya taɓa gaya ma Kabore ita ko kuma bai taɓa gayi ba? A'a, ƙage ne Bazoum ya yi ma Isu, bai gayi wagga magana ba? Sa'an nan kuma menene dalilin a katse bidiyo ɗan guntu sai a sayo daidai inda Bazoum kawai yake cewa aguerri, sai aka liƙa mai magana, yanzu har ana son a ci mutuncin shi akan wagga magana, alhali ga wanda ya kwaɗe ta? To jujoji, ga ku ga Allah, 'yan Nijar sun yarda da ku, sun san da kun san abin da kuke yi, kuma sun san da kun yi rantsuwar kama aiki, kuma tarihi na nan. Yanzu ina za a shiga da maganar da Tumba ya yi gaban jama'a, sai da ya tara mutane, ya ce waɗannan 'yan ta'adda bindigogin da aka gare su sun hi na soji, kuma suna amfani da kuɗi sababbi karakan. Kowa ya jiya da Tumba ya faɗi ga magana. Kenan tamkar ya sa tsoro da firgici cikin zukatan sojojinmu. Shin in ba a ce Tumba ya yi apologie de terrorisme ba, shin ana zawa a goga ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum kashin kaji? Sa'an nan kuma ba kumiya ba tsoron Allah aka hito ana cewa a'a, ai Bazoum ya saki 'yan ta'adda da sauransu. Abin da Allah ka yi. Jiya kusa sai aka gani wai ministan tsaron ƙasar Chad ya zo, cikin daƙiƙa 29 aka sa music, shikenan aka wuce, sun ɗunɗun ma ɗunɗun. To ku tsaya ku sha gaskiya abin da ya faru, ga bidiyo nan kuna gani. Zawar da ministan tsaron ƙasar Chad ya yi jiya, General Salifou Mody ya shiga gaba ya kwaɗi da babban murya cewa suna cikin waɗanda suka kawo sauƙi, suka curu suka ƙullu, aka sako wasu yara har da 'yan ƙanana 'yan asalin ƙasar Chadi daga hannun 'yan ta'adda. Abin tambaya a wannan wuri, ina waɗannan sojoji suka ga 'yan ta'adda har suka lallashe su, aka yi négocier, aka sako wasu mutane da 'yan ta'adda suka kama, 'yan asalin ƙasar Chad har da 'yan ƙananan yara? A gaya mana yaushe Salifou Mody ya yi négocier da 'yan ta'adda? Kun ce Bazoum ya sako 'yan ta'adda, sa'annan su kuma waɗannan mutane 'yan ƙasar Chad da aka kawo, shin 'yan ta'adda ne su ko kuma ba 'yan ta'adda ba ne, ko mene ne, ƙaƙa ne aka yi? To dan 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 sai ƙaƙa. Nan jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, ku gane yawo ne ake yi da hankalinku. Mutanen ga amanar ƙasa ne suka ci, sannan a hankali alƙunutu da addu'o'in da muka nan muna yi, Allah na ta tona musu asiri. Sa'annan cikin ma'aikatu daban-daban mutane sai ci gaba da kuka da ganin arka ne suke yi. Ni masu kwantara wajen shekara uku uku cikin halin da suke ciki. Sonichar dai wanga kamfani mai bada wuta cikin jihar Agadas. Masu aiki daban, masu jin daɗi daban, suna kwance mai cikin biro suna shan sanyi. Saura kiris kafa ta kai bisa kafaɗa, ijewa ɗaya zami cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.